الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka yi alkawali, insha Allahu a yau za mu kawo musallai daga cikin abubuwan da musulmi suka yi ijima'i a kai, musallai na wasu al'amura na addini waɗanda manyan malaman duniya da suka kai matsayin ijtihadi suka yi ijima'i a kai, wanda a musulunci bai halitta mu saɓa, dole bi ne za mu yi. Insha Allahu shine karatunmu na yau. Daka kamar yadda mun yi karatu wajen menene ijima'i da kuma ayoyin Alƙur'ani da suka cilata bin ijima'i da yin ijima'i. Mun yi babi mai zaman kanshi akan wannan. Sannan mun yi babi mai zaman kanshi akan su wane ne a'imma, jagorori na musulunci, malaman duniya. Mun yi babi a kai. Mun yi babi a kan littafai da muke karantawa kamar su tafsirai da wato abin nan littafan fiƙihu da sauran ire-irensu. Wai shin Alƙur'ani ya hana mu mu karanta su mai aiki da su kamar yadda 'yan tatsine suke jahilta? Mun yi babi akan haka, ko kuwa Alƙur'ani ma ne ya ce mu karanta su mai aiki da ilimin manyan malaman duniya? Wai shin a rubuta littafai a musulunci haramun ne ko ko halal ne? Mun yi babi mai zaman kanshi, duka wannan mun karanto shi. A yau sai musallai da za mu kawo dangance da wasu masail waɗanda manyan malaman duniya suka yi ijima'i a kansu. Amma duk da haka, kahin mu shiga darasin, wato me ake ce ma ijima'i tukuna? Shine ittifaqul mujtahidina ala amrin min umuriddin, ko ka ce ittifaqu mujtahidil umma ala amrin min umuriddin. Shine yin samun ittifaƙin mujtahidai na wannan al'ummar, wato akan wani al'amari daga cikin al'amuran addini. Wane ne mujtahidi? Mujtahidi su ne manyan malamai na duniya. Mutum ba zai zama mujtahidi ba sai ya kai cikin manyan malamai na duniya da duniya ta yarda da shi malami ne tukuna. Don kawai garinku kai malami ne bai isa ka zama mujtahidi. Sai ka zama sananne a duniyar ilimi, har duniyar ilimi sai ta kai ta yadda wane ya kai matsayin ijtihadi. Yana nan cikin wato ilimin usulul fiqhi duka an yi bayanin ilimin da mutum zai tara kahin ya kai matsayin mujtahidi. Sai ya kai daga cikin manyan malaman duniya tukuna yake zama mujtahidi. Yana nan akwai littafi da wato abin nan Imam Ibn Rushdin ya wallafa, wato Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Har littafi aka wallafa ɗungurungum da ana karantar da shi jami'o'i na musulmai waɗanda ke karantar da wato abin da mutum zai sani na ilimi kahin ya kai matsayin mujtahidi. Gama idan ka karanta littafin za ka gani wato ya tattaro ababe na addini duka, masail waɗanda wato manyan malaman duniya suka yi ijima'i a kansu, suka yi ittifaƙi a kansu, da dukkanin wato al'amura na addini waɗanda malaman duniya suka yi saɓani a kansu. Da suka yi saɓanin, me yasa suka yi saɓani, duka ya zo da shi.
Kuma da suka yi saɓanin kowa menene hujjar shi, duka ya kawo. Kina idan ka karanta wato Bidayatul Mujtahid, to gaskiya kusan za ka san dukkanin masail waɗanda wato malamai suka yi saɓani a kai. To da haka, amma ba shi kaɗai ba ne ba, akwai littafai da dama da ake da buƙatan mutum kuma shi ƙara karantawa. To da haka nan a taƙaice kenan, menene matsayin ijima'i a cikin musulunci, a duniyar ilimi, a bisa shari'ar musulunci? Shine al-masdar thalith litashari'i, shine asali na uku a cikin wato shar'anta addini, shine dalili na uku daga Alƙur'ani sai hadisi sai ijma'i. Kuma malaman duniya gaba ɗaya sun yi kaiɗai akan haka abin yake. Wato ijma'i dalili ne, shine dalili na uku da ake kafa dalili da shi wajen gina addini. Kuma da Alƙur'ani da hadisi da ijma'i su babu saɓani wajen malaman duniya, wajen ilimin wato duniyar ilimi, akan cewa wato dukkaninsu da su ake gina addini, su ne asuli na addini, su ne wato abin da ake shar'anta komi na addini da su. Su waɗannan guda uku babu saɓani a duniyar ilimi a kansu. Alƙur'ani, dole a yi musulunci da Alƙur'ani. Hadisi, ba za ka yi musulunci ba dole sai da hadisai. Ijima'i, ba za ka yi musulunci ba dole sai da ijima'i. Su wannan guda uku babu saɓanin malaman duniya a kai. Daga nan ne wajen ƙiyasi, shi ma ƙiyasi a'imma guda huɗu duka sun yarda dole a yi aiki da shi. To daga nan wato akwai masadir har guda tara, wato guda daga bakin ƙiyasi abin da ya sama, magana ƙaulus sahabi gashi nan. To su waɗancan daga nan guda biyar duka akwai saɓani, amma su guda uku waɗannan, Alƙur'ani, hadisi, ijima'i, su tabbas ne, ijima'i ne ƙata'i, babu saɓani a cikin yin dole ba a yin musulunci sai da su. Idan ka ce baka yarda da ijima'i ba, ka kafirta. Alƙur'ani ne ya cilatta yin ijima'i kuma ya hana ka saɓa ma ijima'i, ba hadisai ba ne, ba fiƙihu ba ne. Idan ka ce baka yarda da hadisai ba, tun nan kaɗai ka kafirta kuma ka saɓa ma ijima'in malaman duniya. Haka nan wato haka abubuwan yake a gulguje. To da haka sai wato ƙarin haske kahin mu shiga. Ku sani ‘yan uwa masu albarka, za mu ɗan kawo haske. Shi mutum ɗan adam ba dabba ba ne shi. Mutane suna da ilimi, suna da hankali gwalgwadon wanda Allah ya ba su. Kasancewa su ba dabbobi ba, duk wani abu da ɗan adam zai yi, in dai sai an wato sai an tara mutane, an haɗa mutum da mutum kahin a yi shi, ba mutum guda ba. To dole wannan abin sai an mishi dokoki, sai an mishi tsari. Duk ayyukan ɗan adam, komi ɗan adam za yi, to dole za ka gani sai da iyakoki, sai da dokoki, wato sai an yi mishi doka tukuna yake yiwuwa. Duk wani abu ɗan adam ke yi da muke yi mu ‘yan adam, sai mashi dokoki da iyakoki kaɗai yake yiwuwa. In ba haka ba kuwa, ko ya ƙi yiwuwa in ba doka da tsari, ko kuma ya rushe. Da haka misali, kaga shugabanci, rayuwar 'yan adam aka gane ba za ta tahi ba ta yi kyawu, dole sai an sa shugabanni su zama jagorori da za su jagoranci al'umma bisan tsarin su na rayuwa, da za su jagoranci al'umma bisan wato abin da ya shahi yin shari'a da yin hukunce-hukunce da sauran duk wasu abubuwa da Ɗan adam al'amarin shi ba zai tahi ba, ba zai yiwu ba, ba zai yi kyawu ba sai da shugabanci. To shi ya sanya wato tsarin ɗan adam zai ruguje in babu shugabanci, shi yasa sai aka sa shugabanni. Abu na gaba, misali mu ɗauki zanci wato, amma kaga shi ma shugabancin yana da dokoki, yana da tsari. Wasu ma shugabancin hadda wato kundaye, ko ka ce constitution ko constitution, duk dan sabida shugabancin ya tahi daidai. Ɗan adam ba rayuwar ba za ta yi kyau ba sai an sa shugabanni. Su ma shugabannin dole sai da ilimi da tsari da dokoki yaƙin kuma shugabancin nasu ke yin kyau. Ɗauki misali noma. Noma ba zai yiwu ba sai da iyakoki da dokoki. Misali, da ɗan tatsi ne zai samu gona tai, wani mutum yana ta shibka, wato makwabcin gona ta ya kama shibka har cikin gona ta, zai ce kai, baka gane kan iyaka ba, ai ga iyakar gonar ka nan. Zai ce ma ɗan tatsi ne, yau shibka ce ba kyau, ai shibka halal ne. Mi ɗan tatsi ne da haka ne ka bar ni in ta shibka ta duk inda na ga dama. Ɗan tatsi ne cewa za yi shibka halal ne, tana da kyau, amma bakin gonarka, da ka kai bakin iyakar gonarka kar ka shiga gonar wani. Na'am, wato kiwo kenan, noma shi ma ba zai yi ba sai da iyakoki da dokoki. Sai kiwo na dabbobi, shi ma sai da iyakoki da dokoki. Da haka wanda ke da gargen shanu ba zai ɗebo su ba ya zuba cikin gonar mai gona, ya ce ai abinci ne suke ci, ni kuma makiyayi ne, da haka kayan gonar kama abinci ne. Za a ce mashi e, kiwo yana da kyau, amma wato ba cikin gonakin mutane ba. Kaga sai da iyakoki, banda kiwo halal ne na da kyau, amma wato haramun ne a ci gonakin mutane. Misali, hatta ma dabbobin, saboda tsarin ɗan adam za ka ga ana musu alamomi. Wato shanun mutum sai musu alama da ake gane shanun shi ne, don ko an saci dabbobin shi a iya gane su. Duk tsari ne na ɗan adam domin rayuwa ta yi kyau. Kasuwanci sai da dokoki, sai da tsari. Misali ciniki, idan ɗan Kala Kato ya sai da ma kaya, sai da ka tafi an yi kwanuka sai ka dawo ka ce mai ai ka ta da ciniki, ce ma za ai a kasuwanci ai sai da yana da doka, ai bakin inda ka sai abu, wato ka tahi ka bar wurin, da kai da mai kaya kowa ɓace ma juna, to ba ka da ikon ka dawo ka ta da ciniki. A musulunci haka ne, a barikanci haka ne. Amma kahin a watse fa, idan mutum ya ciniki kahin ya tahiya ta kai da ka sai da mai ka tahiyarka, yana da damar ta da ciniki ya ce ya hwasa. Kaga wannan dokar kasuwanci ne. Yau da za ka je ka iske ana sayan kaya amma mutane suna ruguguwa, ai sai ka bi layi ko? Na'am. Kuma wanda ya riga shi ke dab da saye, dole sai ku yi haƙuri, shi zai fara saye, mai bi mai ya saye, mai bi mai ya saye. Da za ka je asibiti likita, dole ka bi layi, saboda tsari ne da dokoki na yadda za a ɗan adam ya samu rayuwa mai kyau, kada a samu ruɗani da rigima da rikici. Na'am. To da haka kenan kasuwanci shi ma ba zai yiwu ba sai da tsari da dokoki. To ba sai kasuwanci kaɗai ba, aure. Aure baya yiwuwa sai da tsari da dokoki. Da ɗan ƙala ƙato zai samu wato wani ƙato ɗakin mata te, sai ce mai kai mi kake yi nan? Sai ce yau ai aure haramun ne. Ɗan Kala Ƙato ce da a'a, aure abu ne mai kyau. Sai ce ai na aure wa gama tai ta ɗan Kala Ƙato. Mi ɗan Kala Ƙato zai ce? Ce da aure halal ne, amma akwai dokoki. Alƙur'ani ya ce kar ka auri mahaihiyarka, Kar ka auri matar matarka, uwar matarka, kar ka auri ɗiyarka, kar ka auri matar wani mata aure. Kai koma ya saki, kar ka aure ta tana idda. Na'am, ɗan Kala Kato. Kinan wajen matarka, wajen aurenka sai an bi dokoki. Na'am. Amma sai wajen musulunci ne ba sai an bi dokoki ba. Shi musulunci baya da tsari. Kai, kun san abin mamaki? Hatta wasanni na ɗan adam ba sa yi sai da dokoki. Wasa wannan. Wasanni sai an masu dokoki da tsari suke yiwa. Ɗauki kokowa. Sai an mata dokoki, akwai malaman kokowa, ƙwararru bisan kokowa da dokoki. Za a sa doka a ce idan gwiwar mutum ta taɓo ƙasa ya hwaɗi, ko kuma idan suka yi awa kaza ba su hwaɗi ba, to dukkansu sun hwaɗi, domin ba za a iya kwanuka ana ta kallon ƙato guda biyu ba sun ƙi hwaɗi. Dole a sa mintuttukan da in suka yi su, su duka ba su ba wanda ya kada wani, a ce sun hwaɗi, saboda dole sai da tsari da dokoki kokowa ke yiwa. Na'am, kai hatta ƙwallo balo sai da dokoki, akwai malamanta. Ba abu, duk kowane abu na duniya shina da malamai, kuma da ƙanana da na tsakiya da na ƙole malaman duniya nashi. Yanzu kaga balo tana da ƙananan malamanta da na tsakiya da malamanta na duniya da ƙungiyarta ta duniya da dokokinta na duniya da ba a saɓa ma. Da haka nan idan inda ake harba da ƙafa ne ka caɓe da hannu, ka saɓa ma dokar balo, kuma dole ka yarda. Ba a yin balo sai an bi dokokin ƙwallo ko balo, in ba ka bin dokokinsu sai dai ka daina. Kuma dole ka yarda tana da malamai ita ƙwallo ko balo. Na'am, to ba balo kaɗai ba. Kai, hatta saɓon Allah, akwai saɓon Allah da dama yana da dokoki. Ɗauki misali caca ko ka ce moɗi, tana da dokoki, kuma har tana da ma wani mai kulawa da masu caca lokacin da suke yi, mai sa ido. Da haka shi ake ce makartagi da sauran ire-irensu. Kai, cikin wato dokokin caca ko abin nan, ko ka ce moɗi, akwai wata lamba da ake samuwa babba wadda ta wuce dokokin moɗi ko caca. Ita ake ce mahuti. Babban lamba ce, amma idan ɗan moɗi ya kuskure ya samo ta, to ita lambar sai a ce ta wuce dokan lambobin moɗi. Har wanda ke da 17 ko 11 sai kwashe dukiyarka, kuɗinka, a ce kai ka yi huti, ka samo wata lamba da ta wuce dokokin 'yan moɗi. Kuma dole ka yarda haka abin yake, ka taka doka, samo wata lamba da ta taka dokar caca, za a kwashe kuɗi sun ci ka. Kuma ba za ka yi rigima ba, haka abin yake. Na'am, to ba wannan ba, kai, wato haka nan kuma akwai ƙanana, akwai manya a tsarin duniya. Kowane abu an yarda akwai ƙananan shi, akwai manyan shi. Misali, da za ka ɗauki wato ɗalibai, dole akwai ƙananan ɗalibai, akwai ɗalibai na tsakiya, akwai malamai. In ka ɗauki wato makarantar allo, kaga mai koyon baƙaƙe ba ɗaya yake da wanda ya iya wato karantawa ba. Wanda ya karanta ba kaɗai yake ba da wanda ya hizib guda. Mai hizib guda ba ɗaya yake ba da mai hizib 5. Mai hizib 5 ba ɗaya yake ba da mai hizib 20. Mai hizib 20 ba ɗaya yake da wanda ya sabke Alƙur'ani ba. Mai wanda ya sabke Alƙur'ani ba ɗaya yake da wanda ya hardace hizib 10 ba bayan sabka. Wanda ya hardace hizib 10 ba ɗaya yake da wanda ya hardace hizib 30 ba.
Mai 30 ba ɗaya yake da mai 40 ba, mai 40 ba ɗaya yake da wanda ya hardace Alƙur'ani gaba ɗaya ba. Wanda ya hardace ba ɗaya yake da wanda ya hardace ba kuma ya san fassarar shi. Dole duk ɗan makaranta na Alƙur'ani ya yarda da haka, ba ka da izinin saɓawa ka ce ba haka abin yake ba. Na'am. To haka nan ɓangaren école ko ka ce boko, ɗan firamare ba ɗaya yake da wanda ɗan koleji ba, ɗan collège ba ɗaya yake ba, shi ma ɗan collège ba ɗaya yake da wanda ya kai lycée ba. Ba ɗaya yake ɗan lycée ba da wanda ya kai jami'a, wanda ya kai university. Abin kana so ko ba ka so, dole ka yadda haka yake. Duka wannan karatun da muka yo gaba ɗai ba mai saɓani bisan wannan. Ko ɗan Fir'auna ne kai ba za ka yi saɓani ba, dole ka yarda da wannan abin da muka bayyana haka yake. To da haka, to haka nan hatta kotu, wato ƙaramar kotu ta shari'a ba ɗaya take ba da wato abin nan kotun ƙoli ta sama. Kenan jujoji ko ka ce wato alƙalai na ƙaramar kotu ba ɗaya suke da ta babba ba. Dole an yarda haka abin yake. Su kansu jujoji akwai kundi na shari'a da suke bi, ba su ne da kansu abin da suka ga dama ba suke yi. Ita shari'a tana da dokoki, tana da droit, tana da dokoki da ake bi. Dokokin ma na ƙasa akwai ƙanana, akwai droits fondamentaux, constitution na ƙasa wanda shi dokoki ne sun yi ƙananan dokoki, ba a saɓa mashi. Na'am, duka wato abin nan al'amuran duniya an yarda akwai babba, akwai ƙarami, akwai iyakoki, akwai fifiko, abu kaza ya fi kaza. Wato kuma duka 'yan Tatsine da mu da su duka an ittifaki. Waɗannan duka tsarin idan ba a bi su ba, to al'amuran ɗan adam zai ƙi yiwuwa ko kuma ya rushe. Na'am, to sai addinin ka ɗan Tatsine, shi kaɗai ne za a yi, shi addinin Musulunci bai da tsari, bai da dokoki, bai da iyakoki, bai da ƙarami da babba, duka ɗai ne. Daka shi addinin Musulunci ba dole sai ka yi karatu mai yawa ba za ka san shi, ko ɗan kaɗan kai da kai da wanda ya yi mai yawa duka ɗaya. Sai addini ne ke haka, amma kar duk al'amuran duniya akwai ƙarami, akwai babba. Kuma wanda bai sani ba, ba ɗaya yake da wanda ya sani ba, da wanda ya sani da yawa ba ɗaya yake da wanda ya sani kaɗan ba, ɗan Tatsine. Sai addinin ka ne kaɗai. Shi wato shi ba dole ba ne a bi tsari, kuma shi ba ya da malamai, ba ya da masana, shi addinin ka da wato da manyan malaman shi da 'yan ƙanƙana duka ɗaya ne, da yanda manyan malamai suka sani haka 'yan ƙanƙana suka sani. Shi addinin ka bai da ƙarami da babba cikin shi, komi nashi duka ɗaya ne. Da haka, ‘yan uwana masu albarka, kaga wannan duk wanda ke da irin wannan fahimtai dabba ne, ya zama dabba kuma jahili ne, ko yana so ko baya so. Wallahi, ‘yan Tatsine haka suka ɗauki addininsu. Addininsu ba su ɗauka ba ilimi ne. Wato kuma a wajen ‘yan Tatsine malamai duka iri ɗaya ne, babu ƙanana babu manya. A wurin ‘yan Tatsine addini bai da dokoki. Da haka duk abin da ka ga dama sai ka yi da addini, babu doka, babu iyakoki ga addini. A wajen ‘yan Tatsine addinin Musulunci bai da tsari, wato kuma bai da manyan malamai na duniya. Duk komi na duniya na da manyan malaman shi na duniya, amma ban da Musulunci a wajen ‘yan Tatsine. A wajen ‘yan Tatsine kuma komi za a iya rusawa cikin Musulunci.
Babu wani abu da shi wannan ba a taɓa shi, ba a wargaza shi, ba a ɓata shi a wajen 'yan tatsi ne. To da haka nan, 'yan uwana masu albarka, addinin musulunci ya fi komi tsari. Shi ya zo da a tsare jinainan mutane, a tsare dukiyarsu, a tsare mutuncin mu musulmi, a tsare wato addininmu, a tsare jinainanmu, a tsare rayukanmu. To shi addinin sai bai zo da tsarin tsare shi ba, shi kanshi addinin, shi addinin shi bai da tsari na tsare kanshi. Shi addini ya zo da tsarin kyautata rayuwar ɗan adam da tsara rayuwar ɗan adam da kada rayuwar ɗan adam ta wargaje, amma sai shi addinin shi bai da tsari na tsare kanshi, shi addinin a wajen ɗan tatsi ne. Da haka a wato wasu akwai 'yan tatsi ne da ke ganin ma wannan addinin ya daɗe da wargajewa, su yanzu ne suke lalaban shi, suna ganin addinin nan ya taɓa ɓaci, ya kubje abin nan, ya ɓace ma musulmai. Addinin da musulmai ke yanzu ba shine addinin ƙwarai ba, yanzu 'yan tatsine ne ke lalabe, wai suna so su samo na ƙwarai. Kaga mai wannan fahimtar wurin shi addini bai da tsaro, bai da tsari, da haka ya taɓa wargajewa, ya taɓa ɓacewa, ya taɓa lalacewa. Masu hadisai suka ɓata addini da tafsirai da fiqhu. Da haka shi a ganin shi yanzu sai shi koma ga Alƙur'ani zalla, wai shi shi lalabo mu addinin da ya ɓace. To da haka, to da ‘yan tatsi ne suka saki tsari na tsare addini da dokoki da iyakoki da wato matsayi-matsayi na addini. Shin addinin nasu ginuwa ya yi ko wargajewa ya yi? Wargajewa ya yi, rushewa ya yi. Kamar yadda za mu karanto babinmu na gaba bayan mun gama da maganar ijima'i, za mu karanto aƙidun 'yan tatsine guda 70. Kun gane addinin 'yan tatsine ya wargaje, saboda ba addini ba, komi na duniya idan ba a mai tsari ba, aka bi dokoki da iyakoki, zai wargaje ne.